الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu ko in ce tukwicinmu ga ɗan uwa Malam Asadus Sunna akan hadiyyar shi da yake yi zuwa ga 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Hakika yana yin iya ƙoƙarin shi na yi mana karatuttuka. Wallahi ina jin daɗin karatun nan matuƙar gaske, domin a 'yan uwa kiran da zan yi da farko shine waɗannan fa abubuwan da Asadus Sunna yake ta kawowa muna fiddo su a Ƙur'ani da hadisi, su ne wannan abubuwan da ake ta yayatawa a duniya ana ce 'yan ɗariƙa sun ɓoye wani abu wanda ba sa nufi, ba sa so a gani a littattafansu. To waɗannan kar ku daɗa kar ku raga, duk abin da kaga Asadus Sunna ɗin nan ya fito to shine ake ta yawo da shi, 'yan ɗariƙa sun ɓoye. To alhamdulillahi, a wannan karatun nashi natijar da ya bayar shine idan da mutane suna zaton wani abu ne mummuna da yawa, to gashi ta fito fili. Duka waɗannan abubuwan su ne abin da ake ta muku yawo da hankali, ana cewa 'yan ɗariƙa sun ɓoye mugun abu a littafansu, shi ya sanya ba sa iya fiddowa su karanta da sauransu. To kun ji waɗannan abubuwan ne. Ina ƙara ƙalubalanta, ƙara roƙon shi ya ƙara shiga nutsu-nutsu. Duk wata magana mai kaurin nan wadda ake tayata ana cewa an ɓoye da fiddo ta mu wargaje ta da Ƙur'ani da hadisi, dan a san cewa zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu, lallai haka nan ne. So da aka Asadus Sunna ina roƙonka dan oke ba a ce muku dan annabi ko, to ina roƙonka kawai dan ma duk wanda ka ga dama. Ni dai fata na kar ka rage wani abu guda ɗaya wanda kuke ganin laifi ne wanda aka ɓoye a littafin dariƙa wanda baka fiddo shi ba. Dan Allah, dan Allah, na ji daɗi da abin da ka fiddo a Muniyatul Murid, na ji daɗi da abin da ka fiddo a cikin Al-Yaqutatul Farida, na ji daɗi da abin da ka fiddo a cikin Diwani, na ji daɗi da abin da yanzu kake ƙoƙarin fiddowa daga littafin Shehu Mudi Salga da sauransu. Da Allah ka yi ƙoƙari har su Jawahirul Ma'ani duka bi, duka bi gaba ɗaya ka fiddo. Ni kuma a shirye nake in faɗa su a Ƙur'ani da hadisi, domin na fahimta a karatunka na yau ma ya nuna cewa wallahi aka raba kallahu baka karatu. Wallahi tun ina kara ba na son faɗa, wallahi ya tabbata. Mutane da yawa suna ta kira na, wasu su mun inbox cewa me yasa nake kau da kai a kusakuranka da yawa, ka yi lahani wuri kaza kana magana, ka fassara dalili guri kaza ba daidai ba. Nakan ce a'a, ni ina wa mutane uzuri ne ai, ba komai nake so in fito, tunda ai ba jaye shi ta ilimi balle a ce yar ƙura ce za a yi, ba yar ƙura ba ce. Ko da ke shi a wurin shi yakan sanya littattafan magabata wai da tunanin inda ya ga kuskure ya gyara musu. Duk da nake tunanin yaro ɗan firamare ko kuma ɗan sakandare in aka ce in ya ce ya zauna zai diba takardun jarrabawa na 'yan jami'a ya ba da maki, to ya yi wauta. Ya yi wauta saboda ya nuna duniya shi bai ma san abin da yake mahaukaci ne. Kana firamare a ce wai kai ne zaka ɗauki littattafan takardun jarabawa na daktoci, wai kai ne zaka ba su maki? A ina aka taɓa wannan rashin hankalin a duniya?
Mazan sosai.
To yau gashi ana yi a wajen Asadus Sunna, wai Asadus Sunna ne zai riƙa ɗaukar littattafan manyan shehunai wai yana ba su maki, wai inda ya ga sun yi ba daidai ba ya gyara. Ai ɗalibi baya gyara takardar malam, malam ne yake gyara takardar ɗalibi. Yanzu kana so ka ce mana ashe duk ɗalibin da kake karanta littattafansu duk ɗalibanka ne? Yanzu ka zo kana musu hisabi wanda ya ba daidai ba ka gyara mar. Haba masu saurare, walla akwai wani mulahaza da nake so in zakarar a nan, shine da Allah dan annabi masu bibiyan mu kar mu mai da wannan abin ta asubanci.
Ina amfani da daman da bayani. To
Ni ina ɗariƙar Tijjaniya, duk abin da na faɗa Tijjaniya za su yarda. Asadus Sunna yana Izala, duk abin da 'yan Izala ya faɗa 'yan Izala da 'yan Salafiya za su yarda, 'yan ɗariƙa ba za su yarda ba. Ni ko duk abin da na faɗa 'yan Tijjaniya za su yarda, 'yan Izala da 'yan Salafiya ba za su yarda. Dan Allah mu aje wannan ƙauyancin zamanin shi ya wuce. Yanzu zamanin da muke ci shine i'tabirul qawla la min qa'ilin.
Ga.
I'tabirul qawla la min qa'ilin, kawai in an yi zance auna shi, karka cewa ya faɗi zancen, a'a, yaya zancen yake, dan fal haqqu maqbulun walau min jahilin.
Na ƙirga kalmomi kuma na arzikin da Allah
Ita gaskiya akan amshe ta ko da mutumin da ya furta ta an yi alami ba ne, sai aka yi dace da ya faɗi gaskiya ana ɗauka.
ina so in yi shi
Don Allah ina so mu riƙa auna wannan, mu aje wani a fentin da ke jikinmu, shi yana izala ko na salafiya, ni ina ɗariƙa, duk mu aje wannan, kawai mu haɗu akan cewa da masu hankali muke magana.
Alhamdulillah, bayan babban burina shi
A masu hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani ya ake auna zance, sai yake cewa duk labari da kuka samu na Ahlul kitabi wanda nasi bai zo da shi ba, to kar ku ƙaryata su kuma kar ku gaskata su.
samar miki
Haka manzo Allah ya ce ko dangane da labaran Ahlul kitabi.
burina ke.
Ahlul kitabi dukkan su an san ba tare muke da su ba, addinin mu ɗaya da su ba, amma Annabi alaihi salatu wasallam ce kar ku ƙaryata zancen su amma kar ku gaskata.
Sai yanzu da yake
So da haka ashe abin da Annabi ke kiran mu da shi shine mu auna. Ita birul qawla la min qa'ilin. Dukkan mu mun sani akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam an ce farkon lamarin shi dukkan abin da nasi bai zo ba sai ya iske urfi na masu jahiliya suna kai da masu Ahlul kitabi suna kai, sai ya karkata da urfin Ahlul kitabi na masu ya bar na masu jahiliya.
burin da nake da shi na ji shi
Tare da ta baya tare da addinin su. Don Allah mu riƙa auna wannan.
wannan shine
Abu na biyu da nake so in yi magana shi a gurguje, dan yau maganganun nawa suna da yawa kuma ba na so a bidiyon nawa ya riƙa yin tsawo.
menene
Ya yi magana akan cewa da Allah masu cewa ya yi kuskure, ya yi kuskure,
musamman.
ku daina damuwa da su. Yana kiran mutane shi ce wai ku daina damuwa da masu cewa ya yi kuskure, ai shi ba masumi ba ne. Kai kenan kana kira da a maka uzuri, amma kai waɗannan jama'an da kake tarawa, kai kuma kana so ka tona asirin wasu ka aibanta su. Oke, kai ka san amma uzuri, amma kai ba za ka iya wa magabatan ka uzuri ba. Ka yarda amma uzuri, shi yasa kana ci da Allah ku daina damuwa da su, ni ba masumi ba ne. Eh, kai ka yarda ma uzuri, amma magabata su baka yarda musu uzuri ba, sai ka tona asirin su ka musu abin da ka ga dama. To idan bari ka ji, akwai wani asari sahihi da ake ruwaitar shi daga Sayyidina Hassan al-Basri, yana cewa adaraktu aqwaman lam takul lahum uyubun fashtaghalu bi uyubin nasi fa ahdasa Allahu lahum uyuban, wa adaraktu aqwaman ma kanat lahum uyubun fasakatu an uyubin nas, wa adraktu aqwaman kanat lahum uyubun fasakatu an uyubin nasi fasatara Allahu uyubahum.
Kuma na san
Yace, inji Hassan al-Basri, ya ce na samu wasu mutane suna da aiboba da yawa, amma ba su da aibi ko kaɗan, ba su da aibi ko kaɗan, mutane ne kamilallu, amma sai zama na kullun tun da su ba su da aibi to sai su yi ta aibanta wasu kuma akan aibinsu.
wasu da
Sai ce sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya farar musu da aibi, su ma sai su koma masu aibi. Sai ce kamar yadda kuma na samu wasu mutane suna da aibi nasu kala kala, amma sai suka sitirce aibobin mutane, su ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sitirce nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi wani hadisi yana cewa la tuzhiri shamatatu li akhika fa yu'afihi Allah wa yabtalika. So da ka Asadus Sunna, matuƙar kana so jama'a su yi maka uzuri, wallahi sai ka daina aibanta magabata. Wannan ba addinin Annabi Muhammadu ba ne, ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi da ka san zuwa yanzu mutanen ku da suke kira na, mutanen ku naku na izalan nan, waɗanda suke mamaki a da sun ɗauke ka wani rusheshen malami, amma wallahi yanzu kana kubce musu. Da ka san yadda abun yake, wallahi waɗanda suke ta kira na da cewa in riƙa fuddu, wai me yasa na yi sanyi da yawa fuddu aibobi, na ce ai bana cikin masu aibatan aibin mutane. Dan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya mana wasiya, yana cewa la ta haqiranna musliman la tazkura aiba mri'in fal aibu minka qad yura.
Nake son kina yi.
Kar ka kaskantar da musulmi, kar ka riƙa aibatan aibin musulmi. Duk abin da kaga ina yi maka yanzu ba aibin ka nake so na ambata ba. Abin da nake so, abubuwan da kake kiran mutane a kan shi bisa kuskuren fahimta, shi nake so in nuna mutane cewa wannan abin da ka fahimta kuskure ne, kuma dan Allah dan Annabi kar hamiyya ta ɗauke ka, ka ƙi ɗaukan gaskiya. Wannan alama ce ta wanda Allah bai wa rabon arziki duniya da lahira ba, shine yake ƙin ɗaukar gaskiya saboda wane ne ya faɗa. Dan Allah mu riƙa kula da wannan. So saboda haka kai kana ta fama auna mutane, kana ta aibanta su, amma kai kuma za a fara auna larabcinka da gurguwar fahimtarka da kake wa nasi, kuma kana kiran mutane wai kai ai amma uzuri, har kana kawo baitocin Ibnu Duraidin, ko da yake kai ka ce Ibnu Duraidun. Ok, ashe ba zan ba na ba ina son faɗa ibn kamar ne kai, afwa Allah. Ibnu Duraidun, kace Ibnu Duraidun ya faɗa, kai ta kawo mana baitocin Ibnu Duraidun. To Allah dai ya soke. Abu na biyu da zan yi magana, Shine har yanzu abin da na sake gani, shawaran nan da na baka Malam Asadu Sunna ba ka ɗauka ba, cewa ka daina ɗaukar littafi kawai ka siyo a kasuwa ka riƙa karantawa. Malamai za su ga wallanka, wallahi wallahi za ka ja a maka dariya. Domin a cikin littafin ka yau karatun da ka mana da wannan ce zan sa ido in ga wai tun a muƙaddima an yi ta rikita rikita haka, to in an zo karanta littafin kuma ya za a yi? Sai gashi yau sai gashi na ga wai sunan garin ma wai Sijil Masa, Sijil Masa sunan garin. Ka tambayi ma abota abin da Allah fasalu ahlal zikiri, sai ka ce a can wajen wani gari Sajal Mazda, Sajal Masta, a'a, Sijil Masa sunan shiga fata malam. Sannan ka yi gaba kana karantawa ka ce wai mutane suna ta'allakuwa da shehunansu ta'alluqa ilhamil wamiki, la ilaha illallah. Hada ƙoƙari da fasarawa, wai menene kawai fasara, na rubuta fasarar taka yau, wai ruku irin na wanda aka yi wa ilhama, ilhama ta'alluqa ilhamil wamiki. Haba haka kalla don Allah in kai baka duba ba saboda kana rena ni, kana ga bai kamata in gaya ma gaskiya ba, ina kiran masu sauraron ka dan Allah su je su samo littafin. Wanda bai da shi ya mun magana, zan tura mai shi PDF, ina da shi a PDF, in tura mai ya dago daidai gurin ka ga me aka rubuta. Abin da ya rubuta ta'alluqal ha'imil wamiki, kai kuma kana ta'alluqa ilhamil wamiki. Haba a karo kalla, illar ba kai karatu a gurin masu awon ba ne. Sai ka tafi can gaba ka ce wai menene a wani ɓangare na wani falo a can wajen a sharqiyyar jinu. Ba da Allah sunan yankin dan kawai kaga yayi kama da gurfa sai ka ce falo, wai a wani yanki, wai a wani ɓangare na wani falo. Wallahi sai yanzu na tuna lokacin da wani malami ya taɓa fassara a wata rashamsa idza tala'at tazawura an kafin zata yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shimali, wai in ta faɗi tana gurgura su ɓangaren hagu. Wallahi kana cewa a wani ɓangare na wani falo, da wani malami da yake cewa an sibu alhidu li lahadan wansibu labinan, ce in na mutu ku gina mun kabari lahadu sannan ku zuba mini nono. Ashe ana irin wannan fasarar gatarin ana yi. Ashe yau gashi wai a wani ɓangare na wani falo. Ya salam, Allah ka shirye mu. Sai kake faɗin abin da shi malamin ya faɗa, shi Ibnu a nan Taqiyuddin Hilali ko kace yana daga abin da shi ya faɗa, ka karanto bai a rubutun cewa wai yana daga itikadin su lokacin da suna ɗariƙa shine wai in wani bala'i ya sami mutum zai tuhunci takaitawarsa cikin son shehinsa, baya taɓa tunanin cewa shehinsa zai iya kasa yin wani abu ko a sama ko a ƙasa, Shehu mai iko ne akan komai, wai hada kawo ala. To wallahi duk wanda ya shiga ɗariƙa da irin wannan tunanin daman ɗayan biyu, ko ya zama ɗan haƙiƙa zindiki ko kuma ya fita. Saboda kwata-kwata koyarwar ɗariƙar daban, shi kuma abin da ya fahimta daban. To matuƙar ya doge akan wannan gurguwar fahimta sai Allah ya kore shi daga ɗariƙar. Domin daman ɗariƙar nan Allah yana daga baiwar da ya mace. Shehu Ibrahim yana faɗi a diwan yana cewa nafa anniyal asharara daha wa saqali rijal tuqa wal rushdi wal fawzi wal ilmi wal fawzi rijal tuqa wal ilmi wal rushdi wal fawzi. Haka Shehu ya ce. To duk wanda ya shiga ɗariƙa da wannan gurguwar tunanin cewa wai shehi ya san komai sama da ƙasa, shehi ba abin da ya gagare shi aikatawa sama da ƙasa, ka muna nawa ɗariƙa zato, dole daman ko ka zama ɗan haƙiƙa ko ka fita. Ga Jawahirar Rasail, littafin Shehu Ibrahim, wasiƙun Shehu ne. Bari ka ji, da gaske ne Shehu ya san komai kuma ba abin da ya gagari Shehu ko a sama ko a ƙasa? Da gaske ne? Bari mu ji ga abin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa a ciki. Yake cewa a shafi na 16 a cikin Ar-Risalatul Khamisa min al-Wasaya, Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yake cewa wa manista'ana falyasta'in billahi. Duk mutumin da zai nemi wani taimako to ya nemi taimakon nan da Allah, ya nemi taimakon shi a wurin Allah. Ya ce wa man talaba falyatalub minhu. Duk wanda yake da neman wani abu to ya nema a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Shehu ya ce radiyallahu anhu, fa wallahi, kaji Shehu sai da rantsi ya ce fa wallahi, na rantsi da Allah, laisa inda bihi shay'un, wani Allah ba ya da komai, la fi zahir wala bil batin.
Ibrahim ce wallahi ko a zahiri ko a baɗini wani Allah baya da komai da zai iya maka. Sai ce haka wala fi duniya wala fil akhirati, haka a duniya haka a lahira. So da haka wannan shine abinda shehannan suka tafi akai. Ka gani? Haka shehannan Jawahir Rasail littafin Ibrahim ya tabbatar cewa a wa man arada su'ala falyas'alillah, duk wanda yake da niyyar roƙo ya addu'a ya roƙi Allah. Wa man ista'ana falyasta'in billah, wanda yake da neman taimakon wani abu ya nemi taimako wurin Allah. Wa man talaba falyatlub minhu, duk wanda yake da wani abun nema ya neme shi a wurin Allah. Fa wallahi inji shi ce na rantse da Allah, laysa inda gairihi shay'un, gurin wani Allah babu komai, ba wanda yake da komai wanda ba Allah ba, la fi zahiri wala fil batini, ko a zahiri ko a batini, wala fi dunya wala fil akhirah, ko a duniya ko a lahira. Shehu radiyallahu anhu ya tabbatar. So da haka duk wanda ya shiga dariƙa da irin wannan tunanin na Taqiyuddin Hilali labudda ya fita ko kuma ya zama dan hakika. To shi mun gani masu cewa komi shehu yana yi musu, ai kaga abin da suka koma, sun koma zindiƙai ai yan hakika.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allahu
Shi kuma Taqiyuddin Hilali kaga ai ya koma dan izala. So da haka haka nan ne duk wanda ya shiga ɗariƙa yana mata fasarar gatari irin wannan da mummuna fahimta dole zai bari.
a bisa buƙatuwar da muke tambaya kuma jiya muka zo muka muna kuka a gida malam Allah
Alhamdulillah haka ɗariƙa Shehu Tijjani take. Kuma a cikin littafin mai littafin naka ya faɗa, duk da kai wajen fassara ka karkata, daman na ce na sa ido in ga in ka zo fassara wannan wurin kuma yaya za ka yi.
abubuwa da yawa kamar haka Allah ya tuno ina son mutum gode Allah.
Sai gashi kwa na ga yadda ka yi abin da kuka saba na ɓoye gaskiya. Mai littafin naka ya faɗa ce da ya tashi ya iske ɗariƙu na sufaye a Maroko.
Yanda ake yin raka'a sannan ana karanta tasbihin guda 15 ne a tsaye kenan an fara karanta Fatiha.
Dan maganan Maroko ake, mutumin Maroko ne. Dan na san baka sani ba, dan ana ta yawan cewa Magrib Magrib, kila ba ka san bayan an ce Magrib ana nufin Maroko ne, to mutumin Maroko ne.
In an karanta Fatiha, in an karanta Fatiha da sura sai a karanta 10.
Sai ce da ya tashi ya iske ɗariƙun waliyai, ɗariƙun sufaye a Maroko sun kasu kashi biyu. Akwai ɗariƙar da ta manya-manyan mutane ne maɗaukaka malamai.
Saboda haka bayan karatun Fatiha sai a karanta Fatiha da sura sannan ana yi guda 25.
Sai ce akwai kuma ɗariƙar da ta kawai zaune gari banza ne, kawai 'yan inna rijdi.
Karanta Fatiha da sura 15 bayan Fatiha da sura guda 10. In an yi ruku'u 10, in an ɗago sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu ayi 10.
Sai ce to ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Darƙawiyya da ɗariƙar Kattaniya suna daga cikin ɗariƙun da malamai ne suke yi.
In an yi sujada 10, in an yi ruku'u 10, in an koma 10.
Ya ce famalat nafsi ilal qismil awwali, shi Taqiyuddin Hilali da na tashi amsar ɗariƙa sai zuciyata ta karkata zuwa ga wancan kason na farko wanda shine kason malamai.
Saboda 75 ne a wannan tsakanin. Haka raka'a na biyu, haka raka'a na uku, haka raka'a na huɗu. Saboda haka
Kai kuma da ka tashi fassarawa sai ce kai sai raina ta karkata zuwa kaso na farko, wato ina cikin malamai, wato yana cikin malamai.
a bisa tasbihi guda 375 sau huɗu. Kuma tasbihin shine subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar.
Da Allah ka ji ba da kafa. Ba Taqiyuddin Hilali ba ne yake cikin malamai, a ɗariƙar ce ta malamai.
Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar.
So da haka dan malamai ne a cikin ta sai ya karkata zuwa gare ta. Shi ma shaidar da ya faɗa a ɗariƙar Tijjaniya ba jahilai.
Sune albarkar karanta.
To wannan shine abin da nake dibi a wannan kenan.
Saboda haka Fatiha da sura 15 ake yi. Bayan Fatiha da sura kuma tasbihi sai a yi 10.
Sai kai magana akan istigasa.
In an yi tasbihin za a yin guda 10.
Kana istigasa, kai maganar wai istigasa, sai ka zo kana maganar wai ka rasa abin da zaka ba da hujja da shi sai ƙala rawi ya ce.
Sami Allahu liman hamdu ayi 10. In an yi sujada ayi 10. In an zauna ayi 10. In an sujada ayi 10. Saboda haka ina son ku gane wannan.
Ƙala rawi? Dan Allah, dan annabi, wani almajiri ilimi ya tashi ba da fatawa ilimi ya ba da ƙala rawi?
Allah ya saka da alkhairi.
Ai bari ka ji inda ake sa fatawoyin ƙala rawi, irin zirin fatawoyin Shehu Jaha, irin fatawoyin Ibro, irin fatawoyin Kulu da sauran yan fim. Ai fim yake da irin fatawoyin wannan balajakin nan wanda ake cewa balajaki jikan malam, da irin su malam da Elmaraya, da irin su Shagirgirbau. A nan ne ake cewa to ƙala rawi. In ana magana su ba sun ce sai ce to kuma ƙala rawi ma ya ce, amma ɗalibin ilimi ai baya yin hujja da ƙala rawi, ban taba ji ba wallahi sai yau. To wannan shi yake nuna kai ma kana can wajen su Shagirgirbau, shi ya sanya ka fara da wato ɗaya daga cikin malaman ku ko malaman su Shagirgirbau su Elmaraya, shine ƙala rawi. Wannan kana wai mota ta dirfa boshi yana ya Jelani ya Jelani, ya ce kafirin da ya gaba kyau bai san lokacin da ya fara cewa ya Allah ya Allah ba. Abin tambaya, da ya kama ya Allah ya Allah sai motar ta tsaya? Sai ka ba mu amsa. Ai na so ka ida da ya bar kiran Jelani Jelani sai kama ya Allah ya Allah sai motar ta tsaya. Haka nake so in ji. Ai da ya ce ya Allah ya Allah ma sai da ya banka da gudu. Na tabbata ƙarshen maganar duk da baka faɗa ba, na tabbata ko ya koma ya Allah alƙur'an sai ya banka da gudu. In ko ba haka ba motar za ta yi abin da ta niyya. Sai ka kama maganar Shehu Tahir radiyallahu anhu da misalin da ya sa. Wato a duk misalan da ka sanya, wai kana so ka ƙure misalin Shehu, kuna cewa ku ne atba'ud dalili masu kitabu sunna, amma kana so ka ƙure zancen Shehu Tahir radiyallahu ta'ala anhu, baka kawo aya ba, baka kawo hadisi, sai kai falsafa, kuma kai ba ka da ilimin falsafan ma, kai ilimin ka falsafan ma bai kai ba. Idan me kace wai a nan akwai abu guda uku, wai Shehu ya yi buga misali da 'yan sanda, sai ka ce to wai ai 'yan sanda suna da lambar waya, wai shi wali yana da lambar waya?
Sannan 'yan sanda suna zuwa ayi ba ta kashi, shi wali yana ba ta kashi, yana zuwa ayi ba ta kashi. Sannan 'yan sanda in ba su da mai a mota suna faɗa, shi wali ma in ka kira shi in baya da ikon zuwa na faɗa. Dan Allah ka ji fatawa, me ake ce mata, made in Kano, a made in Kaduna ko fatawa made in Kaduna. Wannan fatawa ba ta Allah wace, ba ta manzo Allah wace. Kuma wallahi ko a falsafan ma ka faɗi. Wasa da hankalin mutane. Ina so in gaya ma, wallahi mutanen da ke tare da kai sun fara ganin wallanka, wallahi ina rantse maka wallahi. Dan mutanen da ke tare da kai kashi biyu ne. Akwai malamai masu hankali wanda su fa sun zaci cewa karatu ne kake yi, shi yasa suke tare da kai. Akwai kuma yan ihu kawai, yan kowaye, ye kowaye kowaye. To yan kowaye kuna tare har yanzu. Ina jiya maka tsoron lokacin da zaka waiwaya dama da hagunka ka rasa kowa sai yan ihu, yan kowaye. Amma malamai duk sun tafi sun barka, so da shirmanka ya fara bayyana wallahi. Sannan to anan babbar matsalar mu da ku shine itikadin ku na cewa wani Allah in yana da rai yana iya yi maka wani abu, yana iya taimakon ka. Mu a wurin mu ba wannan itikadin. Mu a wurin mu itikadin mu shine da mai rai da matacce dukkan su babu wanda zai iya taimakon ka ya maka wani abu, sai dai suna iya zama sababi. Dan majalil aqdari min wara'il asbab. Dukka da mai rai da matacce a wajen mu duk ɗaya suke, ba wanda yake iya yi maka wani abu, ba wanda yake iya kin yi maka wani abu, sai dai suna iya zama sababi. Muna kallon su dukkan su a asbab. To shi ko Allah tabaraka wa ta'ala zai iya riƙon sababi daga mai rai, zai iya riƙon shi daga matacce. Wannan matsala ce mai faɗin gaske. Amma duk da haka kana ta zagin masu istigasa, kai ka kasa kawo hadisin da ya hana. To ni bari in kama hadisin da ya ce ai. Ai ka san mu wallahi ban dai in fara kirarin nan koda na minti ɗaya ne, mu ma fa ahlus sunna nan ne fa. Mu ne ma ahlus sunna tantagariya. Dan je ka faɗi shehun mu da idan manyan da ya faɗa halid dinu gairu zikir was sunnati allati al mustafa sahat. Wallahi mu ne ahlul kitab, mu ne ma abota kitabu sunna. Ana wani magana kitabu sunna ka faɗa jiya shehinka, kuma ai ka gani a aikace, sai aiki nake maka ina ka maka ayoyi da hadisi ko kana ta wani, kana ta ba mutane kafa, wai ai an rasa wanda zai magana. Asalin sunna sai ka ji, karka yaudar mutane. Mutane sun san tirran da na makaraddin farko kaji, sun san kuma dirran da ne sai ka sake ji, kuma ni ma na sani. Amma har yanzu kana wa mutane wasa da hankali. Amma mutane suna kira suna wai shi wannan mutum wani iri ne. Wato sun fara fahimtar zaka kana haɗawa da munafici da danne wata gaskiya da ƙarya da isar da sakonka. Ba sifar malamai bane akramakallahu, ba sifar. In kuma baka ji ba, ai ina da lambar ka ta WhatsApp, bari in tura maka. In na tura maka dare gobe sai ka sake karatu ka ce ban ji raddin da na maka ba, baka ji ba raddin da na yi maka. So a nan zan kawo maka nassi da ya ce a gasa. Al-Imam Tabarani ya ruwaita a cikin Mu'jamul Kabir daga Utbah bin Ghazwan radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah ne. Bari ka ji abin da Utuba ya ce. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala iza adalla ahadukum shay'an aw arada aunan wa huwa bi ardin laysa biha anisun falyaqul ya ibadallahi aghithuni, ya ibadallahi aghithuni, fa inna lillahi ibadallahi narahum. Annabi alaihi salatu wassalam yace idan ɗayan ku ya yarda wani abu, wani abin shi ya bata, ko kuma ɗayan ku ya nemi wani taimako kuma a wani wurin da ba wani wanda zai iya ɗebe masa kewa, wato ba kowa sai shi kaɗai. Bari mu ji annabi cewa sai kira Allah. Abinda annabi ya ce falyaqul ya ibadallah agisuni, bayin Allah ku zo ku taimake ni, bayin Allah ku zo ku taimake ni. Sai ya ce mi fa inna lillahi ibadallah narahu, Allah na da wasu bayi waɗanda ba ma ganin su. Da Allah hadisi bai nuna maka ba cewa kiran wani Allah anan istigasa da wani Allah ba shirka bane. To daga yau Alquran ka ƙara ce mana istigasa da wani Allah shirka ne, to da annabi kake yaki ba da mu ba. Dan hadisi ne ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko ba wai cewa yayi ba, a'a wani yayi an karrara shi, a'a koya mana yayi. Mu ce ya ibadallahi agisuni, ya ibadallahi agisuni, yace domin fa inna lillahi ibadallahi narahu. So daga yau billahi lazi duk wani dan wahabiyar da ya ƙara zuwa ya ce mana duk wanda ya istigasa da wani Allah zo mushriki, wallahi da annabi kake yaki. Dan dama na san ko ba ahlus sunnan gaske bane. A zan wuce zuwa nukɗa ta gaba, maganan ziyarar kaburburan waliyai. Wannan magana ce mai faɗi, kuma ya kamata ku san abu a asalin shi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu lokacin da ya zo Ya iske zarmewar mutane a cikin ziyarar waliyai. Abin ya koma wata irin zari'a wadda malamai masu kishin tauhidi ba za su martaba. Duk da zamani kuma yana sake juya bayan wucewar Shehu Tijjani ma kuma abin yana nema kuma ya sake dawowa har a cikin wasu a kaburburan na waliyan mu yan ɗariƙar Tijjaniya. Amma abin da ya sa Shehu Tijjani da ya zo ya kansile ziyara kwata-kwata, ya ce in banda ta annabi ko ta sahabbai kar a yi ta kabarin kowa kar a yi, saboda yana so ya tsarkake tsarin ziyarar ne kwata-kwata. Dan a wannan lokacin hatta kai a irin waɗannan garuruwan da suke da waliyai da yawa, jahilcin mutane da zarmewa da guluwi ya kai har kaburbura ake da akwai kabarin wane in kana son haihuwa can zaka je ka yi addu'a, akwai kabarin wane in kayanka sun bata can zaka je ka yi addu'a, akwai kabarin wane in kana son kuɗi can kayanka can zaka je ka yi addu'a, akwai kabarin wane in baka da lafiya kana son lafiya can zaka je ka yi addu'a. Shehu Tijjani sai ga lalle wannan abun ziyarar ita ba haramun ba ne, a je a tsaya kan kabari a yi ziyara ba haramun ba ne, amma wannan ziyarar da ake zuwa da istimdadi ya kamata a takaita ta saboda akwai zari'a. Sai ce to duka shi bai yadda ba ɗan ɗariƙa shi zarci kowane kabari sai na annabi sai na sahabbai. Shine asali a cikin mas'alar hana ziyara, shine asali. Sai da ta kai an dawo da tauhidin mutane, maganan cewa an yarda ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya ziyarci kabarin Shehu Tijjani da kabarin wasu halifofin Shehu Tijjani nan bayan wafatin Shehu Tijjani ne, amma shi Shehu Tijjani ya kansile ne kawai. Dan me? Saboda abin da ya gani ba shi da kyau. Ya zo ya yi jihadi ne, ya yaƙi wani abun da yake nema ya zama kishiyar tauhidi. Shi ne asali a cikin maganan hana ziyarar kaburbura in banda na annabi da na sahabbai, su kaɗai Shehu Tijjani bari, amma banda su. Amma ziyara wadda ba ta istimdadi ba, ka je ka bincika duk da tafa ɗariƙa. Allah in kana da, ai ba na ji ka karanta mana Muniyatul Murid ba, in kana da sharhinta wanda Maulana Ibn al-Arabi as-Sa'ihi yayi, sunan shi Bughyatul Mustafid, da Allah ka je ka duba a baitocin da suka yi magana akan hana ziyarar wani waliyi sai wanda ke ɗariƙar Tijjaniya, ka diba ka ga me ya faɗa. Yayi maganganu masu yawan gaske akan matsayin ziyara wacce aka hana, dan sun kasa ziyara ma kashi uku ne. To ziyarar da ba ta istimdadi ba irin wacce Shehu Tijjani bai hana ba, ka je kai, bai hana ba. Sai ce amma ami wanda bai fahimci a addini sosai ba, to shi wannan a kar ya je na wasu waliyan, dan dalili da ya je na wasu waliyan waccan zari'a za ta sake dawo, amma na sauran amawan musulmai a je a ziyarta wannan ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ziyarar kabari, Shehu Tijjani ba zai hana ba, ka sani. Amma ga dalilin Shehu Tijjani na dakatar da maganar ziyarar kabari, magana ce mai faɗi, amma dai ka ji asalinta. Daga baya ne abubuwa kuma suka yi ta tafiya, kamar yadda ka sani dai, kullun ilimi fantsama yake, kuma fahimta bambanta take, kuma ko ɗazu ka san abin da muka yi da kai a cikin wani group ai. Ka yi ta kawo wasu fahimtocinka, malamai sun kawo, da ƙarshe dai aka samu, ƙila in ce aka samu fahimtar juna. Su wannan abubuwan dai shine ya faru asali a cikin hana ziyara. Wallahi da kun san dalili, ku riƙa bincike. In ja kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku riƙa bincike dan kar ku cutar da bari'i. Shehu Tijjani abin da yayi na hana ziyara, abin da kuke son ku yi ne kuka kasa. Amma Shehu da ke waliyi ne yana zowa cikin ƙasa da shekara 16 gama da wannan matsala. Shekarar ku nawa kuna ce a daina zuwa ziyarar kabarin waliyai kun kasa. An Shehu Tijjani cikin ƙasa da shekara 16 ya gama da wannan. Dan me? Saboda waliyi ne shi, yana da izini, kuma dan Allah yake yi da ikhlasi, ba ku kaman ku ba da kuke yi dan wasa da hankulan mutane, kamar yadda shikenan da mu wuce wannan wurin. Sai kai maganan cewa wai ita ibada tauƙifi ne, lamarin ibada tauƙifi ne. Saboda haka in wani ya zo ya ce maka wai akwai wata ɗariƙa da za a yi, wani abu na ibada wanda za a yi, akwai buƙatar a mai tambayoyi guda uku ko huɗu. To ni a matsayina na ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda nake yin lazumin safe da lazumin yamma, ina yin su ne a zaune bayan sallah asuba da bayan sallar la'asar, kuma zan yi ni ɗaya kuma in ɓoye muryata. Da nake yin wazifa ina yin ta a cikin halka tare da jama'a. Da nake yin zikirin juma'a ina yin shi a cikin halka tare da jama'a. Tambayanni me tambayoyinka in ka maka su a hadisi da Qur'ani. Sai ka ce duk wanda ya zo da wata ibada ana buƙata a mai tambaya uku, huɗu ko biyar. Amma da ka jera tambayoyin huɗu ka tsaya ba mu kawo ba, ka kawo ta biyar ba, na kila ko ka ɓoye ta sai gobe. Ka ce na farko za a tambayi mutum wa ya ce a yi. To ni Dan in ka tambaye ni wace ayi ɗariƙa, zan ce maka Allah. Dan Allah ayi istighfari, shi ya ce ayi salatu annabi, shi ya ce ayi la ilaha illallah. Kuma malamin ka Taqi Dinil Hilali ma bai ɓoye ba, ya ce ɗariƙan nan dai ba komai bace sai istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah. Ya tabbatar har maƙiyi ne fa, amma shi ma ya tabbatar ba wani abu ne ɗariƙan nan, istighfari ne da salatu annabi da la ilaha. To Allah ne ya ce ayi, Allah ya ce ayi. So da kana baka amsa ta farko, sai ka ce to amsa ta biyu, yaya za a yi abin? Wa ya ce kenan? In wa ya ce ayi? Na ce maka Allah ne ya ce ayi. To yaya za a yi abun? Yanda za a yi abin, lazumi na gaya maka da safe a ɓoye ake yi, wazifa kuma da zikirin juma'a a bayyana ake yi a cikin halka da jam'i. To shi kuma sai shi ma wa ya ce mu yi hakan? Sai in ce maka Allah. Lazumin safe abin da yasa muke yi a ɓoye, dan Allah ya ce wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahr min alqawli. Ka ambaci ubangijinka a safe da yamma. A ka ambaci ubangijinka, ai bari in bari sai na zo baka amsa akan maganar lokaci. Ka ambaci ubangijinka a cikin ranka kana mai kankan da kai da jin tsoron Allah, kuma kar ka daga murya. Shi yasa muke yin lazumi a ɓoye. Mun baka amsa wannan da ayar Qur'ani. To to shikenan, tunda lazumi kuna, to me ita a kun ce Allah ce wa zakur rabbaka fi nafsika, shi yasa kuke lazumi a ɓoye. To ita wazifa a ina aka ce ku bayyana? A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce iza marartum bi riyadil jannati farta'u, qila wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Sai ce hilaku zikir. Ka san halka mana abin a zauna a zagaye ayi da'ira shine halka. Sai annabi ce to wannan halkar da ake zagayewa ana zikiri nan ne dausayin aljanna. Asadus Sunna, in ka zo ka gitta ta gurin kar ka yi zagi, in kana da rabo tsaya ka samu rabanka. Iza marartum bi riyadil jannati, shi ma na baka ansa. Sai ka ce to tambaya ta uku, a ina za a yi abun? Duk inda nan, duk inda ke da Allah, in dai akwai Allah a wurin to za a iya yi. A guri ɗaya ne ba a yin ɗariƙa, inda babu Allah. In akwai gurin ko shi ka gaya mana, amma duk inda ke da Allah to za a yi ɗariƙa. Dan shi ne ubangijin da ake bautawa, shi ko yana ko ina, to za mu yi ɗariƙa mu a ko ina. Sai ka ce wani lokaci za a yi abin? To muna yin lazumin safe da yamma, saboda Allah ya ce a can wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan khifatan wa bil jamil qawli, sai ce bil guduwi wal asali, safe da yamma. To idan haka ne, to ita kuma wazifar fato me ya sanya ita kuka ce kowane lokaci mutum ya samu zai yayi? Sai in ce maka saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha fi kulli ahyanihi, duk lokacin shi lokacin zikiri ne. Shi yasa muka ce to wazifa duk lokacin da ka samu kayi, dan zai musadafa da lokaci irin na sunnar Annabi da yake yin zikiri ko ina. Na baka amsa aya da hadisi. To ana abin da nake so ka ji ni da kyau, ina maka wani usulubi a hankali. Wallahi ina ɗauka yanzu muna ajin ɗaukar lakca ne ni da kai. Za mu gama kaf, zan ma tambayoyi, ka shirya bani amsa tambayoyi. Kuma ni ba zan maka tambaya daga littafan su Ibnu Taymiyya ko Ibnu Al-Qayyim ko na abu ba. A'a, daga maganganunka tun da ka fara maganganun ina record, ni ma akwai tambayoyina da nake shirya maka. Za ka nuna wa duniya wai ahli sunna, duk tambayoyinka gashi na amsa maka da Qur'ani da hadisi. Zan tattaro nawa ni ma in watso maka su sai ka gama. Na baka shawa sai ka gama tas. Zan zo kuma so lokacin da zan matso ka sai na shelanta wa duniya, in kana wa Allah ka fito mai muƙabala. In kana wa Allah Asadus Sunna ka fito mai muƙabala da kai. Ka shirya duk wani bala'in da kake gani zaka kure ni da shi na tambaya, wallahi ka shiryo. Wallahi ni ma zan tambaye ka, in kana wa Allah ga goran gayyata, ka fito mai muƙabala, ko da a wani tasha ce wadda za ta watsa muƙabalan mu take a wato a duniya kai tsaye, ko da ba mu haɗu a guri ɗaya ba, ina baka goron gayya in ka isa ma'abucin kitabu wa sunna, dan Allah dan annabi mu haɗu, mu haɗu dan Allah a warware wannan hayaniyar. Wannan kenan. Sai ka zo kana maganar salatul fatihi. Salatul fatihi ka yi ta maganganu da yawa, ko da yake ka ce bayani zai zo nan gaba, to ni ma na ce bayani zai zo nan gaba, sai ka yi da faɗaɗawa, dan yanzu ka ɗan taɓa ta ne kaɗan. Ka yi tambaya guda biyu, ka ce wai a tambaya ɗaya ce ma kai, ka ce wa ya ce a yi salatul fatihi? Salatul ibrahimi dai annabi ya ce a yi, amma wa ya ce a yi salatul fatihi? Bari ka jin gama Ibnu Kasir, malamin ku na tafsiri wanda kai da shi, Ibnu Kasir yana nan, ka je ka duba a ƙarƙashin fassarar ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka diba ƙarƙashin wannan ayar, A tafsirin Ibn Kasir juz'i na 3 ne, karka ba kanka wuya, ko da yake na san ka sani ai ba sai na koya ma ba. Ya kawo salatul fatihi kuma daga Salamatul Kindi, kuma ya ce Sayyidina Aliyu, salatin na Sayyidina Aliyu ne. Na baka wannan ansar. Sannan akwai ta a cikin Ashifa, zaka kawo mutane iskali AI a cikin wannan Salatul Fatih da muke yi a waccan wanda Sayyidina Ali yake koyar da yara kamar yadda Salamatul Kindi ya faɗa, a yadda yake koyar da jama'a kamar yadda Salamatul Kindi ya faɗa, akwai wasu abubuwa ƙara-ƙara a cikin wancan Salatul Fatihin. Amma dai sai in ci maka lafuzan da muke ambata a Salatul Fatihin babu shi a cikin na Sayyidina Ali, daga can muka tsatsamo aka yi samarazin din shi saboda wancan dogo ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma a sigar shi yanda yake, a sigar shi yanda yake, to Shehu Usman Dan Fodiyo ya kawo shi a sigar shi yanda yake. Ka je ka duba wani littafin shi, dan ƙaramin littafi ne amma mai albarka da yawa. Sunan littafin da ya fi shahara da shi shine Shisumas. Shisumas. Amma sunan da Shehu Dan Fodiyo ya ba littafin shine Al-Ajabatul Muharrara an Al-Asilatul Muqarrara, wanda shi wani malami ne buzu Azbin daga yankin Agres, sunan shi Shisumas, ya turo Shehu Dan Fodiyo tambayoyi guda 14. Tambaya ta ƙarshe ta 14 ita ce tambaya kan Salatul Fati. Shehu Dan Fodiyo ya yi masa maganganu da yawa akan Salatul Fati. Abinda zai baka mamaki, ya ma cika littafin nashi da Salatul Fati. Wannan wanda muke karanta kuna zagi. A nan sai ka ba da wata shubuha, sai kake cewa wai ai duk ɗan da ya fito, duk maganar da ta fito daga bakin annabi ta fito kowa, duk ɗan da ya fito daga gidan annabi ya fi ɗan gidan, ya fi wanda ya fito a gidan kowa, duk mace ta fito daga gidan annabi ta ka ji tun da warwara. Kuma ka manta a farkon babin naka, a farkon karatunka, ka yi wa sahabba, ka yi wa sharifai ta tas dan wata buƙata, kuma yanzu a nan dan wata buƙata kuma ka dawo ka ce kuma sun fi kowa. Ka manta abin da ka faɗa a muƙaddimar littafin, kana cewa wai ai ku duk wani wanda yake muku ƙarya sharifta to ya sani Allah bai aiko shi ba, saboda haka ku ahli sunna baya wani damun ku. Ai daman Allah ba wanda ya ce maka, ba wanda ya ce maka Allah ya aiko sharifi. Amma bari ka ji wani abin da zai baka mamaki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wasu bayi, da ya faɗe su sai ya faɗi wani abu a kansu, amma bari ka ji sufar, ƙila baka ciki shi ya sanya. Yace zalikal lazi yubashshirullahu ibadahu allazina amanu wa amilus salihati. Kaji, ibadahu allazina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ce to waɗannan allazina amanu wa amilus salihatin nan da Allah yake musu bishara, to ya Rasulullah ka gaya musu, ka ce la as'alukum alaihi ajran. Bisharar da Allah ya muku, da Allah ya ce qul zalika allazi yubashshirullahu ibadahu allazina amanu wa amilus salihati, to waɗannan bayin da Allah yake wannan bisharar, ya Rasulullah ka gaya musu la as'alukum alaihi ajran, sai mi illa al mawaddata fil qurba. Bana neman ku mun tukuici, kawai ku so ahlul baiti jini na, shikenan kun gama. So da haka ku dama ahlus sunna da kuke maganan cewa wai ai ku sharifi wani baya wani ku wani sharifi baya damun ku, ai damun ba da ku Allah ke ba, ku ne ce ku so sharifai ba, ai cewa ai allazina amanu wa amilus salihati ne ce su so sharifai, ba ku ba, ai ba ku ba. Duk wanda ya ji baya son sharifai na cewa wai ba su dame shi ba, baya cikin allazina amanu wa amilus salihati. So wannan amma kuma kaga saboda da sisa kuma a can ka dawo kana kuma yaban su, kana cewa wai dan da ya fito daga gidan annabi ya faɗan gidan kowa. To ya kake tanakudi a cikin ƙasa da minti 30? Wannan shi zai nuna duniya cewa wallahi ba Allah ne a gaban ka ba. Dai ita gaskiya, wato akwai wani abu da ma'abota hankali suke auna gaskiya. Idan aka ce gaskiya takan sauka ne kamar ka jefo dutse daga sama, in ya sauko ciw, inda ya sauka baya matsawa. Amma ƙarya takan sauka kamar ka jefo ƙwallo daga sama, ba yanda za ka jefo ƙwallo cike da iska ta sauka wuri ɗaya, a tana dirawa nan sai ta sake tsallata dira can, sai ta sake tsallata dira can. To haka ƙarya take, irin yanda ɗazu ka jefo magana ta dira, ba ruwanku da sharifai, ku ba su dame ku ba, yanzu kuma sai ta sake tsalle sai ta dira, ai duk ɗan da ya fito daga gidan annabi ya bi na gidan kowa. Ƙarya kenan. Haka take dama, ita ɗabi'a ta ce ai ba ta zama guri ɗaya ita ƙarya, yanzu nan za a fari, yanzu nan za a warware. Shi ya sanya na ce kai bi a hankali, ka riƙa tarkizi kafin kai magana, dan ina jocin ɗinka zan kuma tambaye ka da abin da kai. Ni ba zan tambaye ka da abin da su ɗan Taimiyya suka yi ko wani abu, ai ba kai ba ne ɗan Taimiyya. Kai akan kanka zan ce maka to ka ce kaza, kuma amma da kai gaba ka ce kaza. Saboda haka ya kamata ka warware mana wannan abin, me yasa ka yi shi. To wannan kenan a gurguje. So ina ga maganganunmu da kai yanzu sai maganar abin da a kai wani ɗan iskali, ka ƙara wata magana, ka ce wai ai ka yi ta magana Akan yanzu ba wanda ya magana. Haba aka kalla ka wa kanka adalci. Nayi wannan magana yanzu a baya, na ce maka duka abubuwan da na faɗa maka duk kaji, ka koma a karatu na raddin da na maka a baya, duka zaka ji bayanan da na maka. So da haka sai ka kawo maganar baitocin Shan Mudi Salga, kana cewa Shan Mudi Salga ce addu tariqi awliya illahi ka addi dini anbiya illahi fa kulluhum ala hudan min rabbi wasituhum rasuluna al-murabbi. Sai ka ce ko da yake wajen fasarar ma ka ce wai wasituhum wai na tsakiyar su. A'a, ba na tsakiyar su ake cewa malam. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wasiɗa tsakanin su da ubangijinsu. Ba wani waliyi da yake amsa sako daga Ubangiji dan su ba annabawa ba ne. Abinda Allah ya ba Annabi Muhammadu ne suke amsa a hannun Annabi Muhammadu, shine ma'ana wasiɗuhum. Su ba daga Allah suke amso saƙon su ba, kar ku musu sharri ku musu ƙarya. Shi yasa su ce wasiɗuhum rasuluna Annabi Muhammadu. Mu sai kace wai mai tarbiya, a'a, almurabbi mai tarbiyyantarwa. Annabi tarbiyyantarwa ne yake yi, gafata malam. Eh, so sai ka kawo, sai ka kama faɗa kana cewa kai dariya, kai dariya, ka ce wai an ce ɗariƙu 313 adadin manzanni, ko ina aka samo shi? Wallahi malam, shi yasa wannan ya nuna baka yi karatu ba. Da Allah yana baka shawara, in ka zo abin da baka sani ba ka riƙa cewa ni wallahi wannan dai ban sani ba, amma jama'a wanda ya sani ya taimake ni. Wallahi da haka kai da ka huta. Amma ta haddi ƙarya ne, babu ina aka samo, kullum wannan ɗinka yake ƙara bayyana ga jama'a. To bari in kawo maka inda aka samu daga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam adadin ɗariƙun nan 313. Kuma ma har ma abin da Shehu Mudi Salgan ya faɗa yake cewa fa hazihi tari'a, ya kawo wani baiti gaba ko? To ka adda fa kulluhum, yawa, fa kulluhum ala hudan min rabbi, wannan nake so in kawo, fa kulluhum ala hudan min rabbi, dukkan ɗariƙun nan kuma da suka zama 313 dukkan su suna kan shirya daga ubangijinsu. Sai kai dariya. To ga wanda ya kawo, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Alama baka karatu. Wai Allah kai malam Asadi, littafi nawa ma ka karanta? Kai littafin ka fa kullun na kawai wanda zaka mutane sharri ne kawai kake dubawa. Wani shashasha, wani shawaraki ya rubuta littafi ya zagi wasu, to ka samu abin da zaka yi ciniki da shi a kasuwa, ka buga bana da account number a bayan ka, kana zagin mutane, kana sha su turo kuɗi. Ina zagan muku wanda kun kasa zaga, ga account number na, aikin da nake na zagin mutane, ku turo min kuɗi in ci gaba da samun abin da zan zagi jama'a. Ko Allah sauke maka malam. To barka ji, da kana karatu da ka iska wannan hadisin yana cikin Tabarani, wannan kuma a cikin Al-Mu'jamul Wasit a babul mim, harful mim. Shi kuma ya samu hadisin daga Abdullahi bin Abbas. Abinda Annabi ce kana al-islamu salasu mi'ati shari'atin wa salasata ashara shari'a, laysa minha shari'atun yalqa Allah biha sahibuha illa wa huwa yadkhulu biha al-jannata. Yace kaga musuluncin nan shari'o'i ne, ma'ana ɗariƙu kenan. A nan na tabbata za ka yi karatu ka kawo mutane wahami, ka ce ai shari'a shari'a. Annabi ya ce to koma luga, me ma'anan shari'a, me ma'anan ɗariƙa, me ma'anan su, da sabilu da ɗariƙu da shari'a duk me suke nufi a luga? Karkare na hankalin mutane. In kuma kana so ka maida shi wani abu daban, shari'a shari'a da musulunci zo daman shari'a 313 kaɗai ya zo ya shi kenan tafi. Yayi wata a kotun Makka, yayi wata a kotun Madina, yayi wata a kotun Kufa, yayi wata ɗaya kenan. Idan kuma ka ce a ba ita ake nufi ba, addinan annabawa ake nufi kenan. Yanzu ma tunda Annabi ya ce duk wanda ka haɗu da Allah da shi, kenan yanzu na iya zuwa kawai in kiristanci, tunda Annabi ya ce ai dukan su gaskiya, duk wanda ka haɗu da Allah da shi zaka shiga aljanna. Kenan ina iya zuwa in yi kiristanci. Dan kar ka ɗaur rena mutane hankali a nan, kalmar da kake yawan faɗa ni ba na son faɗarta, kana ce ana rena mutane hankali. To dan kar ka ɗari wannan kalmar ka rena wa mutane hankali gobe ka ce shari'a shari'a, kawo wata ma'anar wadda ba wannan ba, ka gaya mana in addinin annabawa ne Annabi ke nufi da shari'a, to kana iya koma kiristanci gobe, dan ko kiristanci kai ma zaka shiga aljanna. To Annabi ya ce wannan kuma daga cikin malaman da suka tafi akan wannan shari'a din ana nufin ɗariƙun sufaye, akwai Shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafin shi a Nasihatu Ahli Zaman, Nasihatu Ahli Zaman fi ma yatajuna ilayhi fi hadha zaman, ya tafi akan cewa ma'anar shari'a ɗin nan yana nufin ɗariƙa. So da haka manzo Allah ya ce musuluncin nan yana kan ɗariƙu 313 ne, laysa min ha shari'atun yalqa Allah biha sahibuha illa wa huwa yadkhulu biha aljanna. Babu wata ɗariƙa daga ɗariƙun nan 313 wadda Zai haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala yana riƙe da wannan ɗariƙar, sai Allah ya shigar da shi aljanna albarkar wannan ɗariƙar. Shi yasa ya kawo biha, Allah zai shigar da shi aljanna albarkar wannan ɗariƙar. Ka je ka duba littafin Infaqul Maisuri na Shehu Muhammadu Bello, babi guda ya sa kan falalolin ɗariƙa Qadiriyya. Ka diba littafin Al-Islamu fi Najeriya na Shehu Adamu Ilori, ya naƙalto maganganu daga Fodiyawa. Sannan ka diba nasiha Shehu Usman Dan Fodiya wanda ya gobe zai bar duniya, ya yi magana a ciki har zai bar duniya, amma na ta mutane wasiya kar su kuskura su bar ɗariƙar Ƙadiriyya, dan shi ɗariƙar Ƙadiriyya yake yi, da sauran maganganu irin wannan. So da haka maganan ɗariƙun nan, ka ce wai waye ce ɗariƙu adadin annabawa ne, jahilci ne yasa har yanzu baka isko gurin ba. Yau Allah ya taimake ka, ka yi magana kusa da ɗan gida, ya gaya ma wanda ya ce Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma gashi abin da shi Mudi Salgan ne ce fa kulluhum ala hudan min rabbi, shine abin da Annabi ce laysa min ha shari'atun yalqa Allah biha sahibuha illa huwa yadkhulu biha aljanna. Na gama da wannan, ni zaka wa inkari ko Annabi yanzu? Gobe in ka fito kace ƙarya nake, duk abin da faɗa ƙarya nake. To a dai san yadda za a yi maganar, saboda kar a je kuma a ƙaryata. Dan yanzu in ka je ko ƙarya fa, zan janye jikina in barka da maganar da na faɗa maka ne, kuma duk maganganun na Allah ne da na Annabi. Saboda haka in ka jefo wata kalma mummuna, ka san inda kake niyyar jefa ta. Saboda haka sai ka ce to akwai wasu, sai kai maganan kullu waliyin ja'a ba'da shekhi ya akhudhu wirdahu fa khudh ya fa khudhu ya akhi, ko da ke kaka fa hadhihi at-tariqu khayru at-turuqi li'annaha akhiruha fa haqiqi wa shaykhuna al-akhir fi al-aqtabi la qutba ba'dahu li sadd al-babi. Sai ce to ai to ba mu sani ba Shehu Ibrahim ko kuɗi ne. Wannan ba mustalahat naka ba ne ba. Dalili, kai da kanka kace da kana magana to wai ɗariƙun sun ce duka akan shari'a amma suna jayayya da junansu, to ya za mu ko da yake wannan can tsakaninsu ba harkar mu bace. To tunda ba harkar ka bace, kar ka sa bakinka a cikin maganar gurubbai, kar ka sa bakinka a cikin maganar gurubbai. A gurguje abin da, amma dai abin da zai nuna maka karama Shehu Tijani cewa kullu waliyin ja'a ba da shekhi ya akhudhu wirdahu fa khudhu ya akhi, har yau bayan Tijaniya ba ƙara jin an yi wata sabuwar ɗariƙa ba. Karama Shehu Tijani kenan, shekara 200 da wani abu. A shekara 200 an tafi 300 ma da yawan Shehu Tijani yanzu sauran shekara 9 ai shekara 300 a karam kallah, sauran shekara 9 ai shekara 300, amma har yau ba a sake ɗariƙa ba. So da haka wannan kenan. Ya ce hatta al-imamu sayyid al-mahdi, hatta al-imam sayyid al-mahdi ya akhudhu wirdahu al-marwi. To idan wannan ɗariƙun su ne gaskiyar musulunci, kuma Imamu Mahadi zai zo da ilimi ne ba da jahilci irin naka ba, kuma ko da malamin kan da kake karanta littafin shi ya ce ɗariƙa Shehu Tijjani daman ta malamai ce, to Mahadi in ya zo kenan duk wanda ka gani bai ɗariƙa Tijjaniya ba jahili ne ko? Dan malamin ka ya tabbatar cewa daman ɗariƙan malamai ce ita. So Mahadi in ya zo zai zo da ilimi, kaga dole ya ɗariƙan malamai. Ai kana nufin Mahadi kuma da ilimin shi zai zo zauna gaban jahilai suna wasa da hankalin shi ne? Ai dole ya diba wace ce ɗariƙar da malamai suke yi sai ya shiga, dan shi malami ne. Malamin ka ko wanda yake zagin ɗariƙa na ma ya rubuta ce ɗariƙar Tijjaniya ce ɗariƙar malamai. Allah ya sauke maka da rashin fahimta. Sai ka zano wasu abubuwa ka ce su ne falaloli na 'yan ɗariƙa, ina aka samo su. Na ga bidiyo na yayi tsawo sosai, kuma ban so haka ba wallahi. A gurguje zan kawo maka su. Kace na farko, duk mutumin da ya shiga ɗariƙa, wa qusatil baqi li ahli wirdi ni'mal fatawa da hazal wirdi awwaluha mautun alal imani, mutum zai mutu da imani. Sai kuma kace na biyu, za a sauƙaƙa masa sakaratul mauti. Na uku, zai ga abin da zai faranta masa rai a cikin kabari. Na huɗu, zai aminta daga jin tsoro. Na biyar, zai samu kyauta daga Allah. Na shidda, ba za a masa hisabi da hukuma ba, zai shiga aljanna. Na bakwai, zai shiga inuwar al'arshi wanda babu wata inuwa ran nan sai wannan inuwar. Na takwas, zai ƙetare siradi. Na tara, zai sha daga ma'ul kausari. Na goma, zai shiga zumrar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Na zumrar zai shiga cikin jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 11 su ne Nailul maratib. Sai ka ce waɗannan karamomi, waɗannan falaloli na 'yan ɗariƙa ina aka samu su? To ina so na farko ka tabbatar da cewa malaminka ya ce ɗariƙan nan istighfari ne da salatu annabi da la ilaha illallah. Ka tabbatar istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah abu ne mai kyau, kayan addinin musulunci ne. Lokaci yayi tsawo, ba zan iya maka wani dogon sharhi akai ba. To tunda ku kayan addinin musulunci ne kuma Allah yana son masu yi, inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin da sauran maganganu irin wannan, to bari ka ji abin da Allah ya ce wa mu'mine masu ayyuka na ƙwarai. Yace innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu.
Da Allah wanda da zai mutu har kwamiti Allah yau na mala'ikun rahama su zo same shi, dan zai mutu akan kafirci na ka turo mala'ikun rahama su zo su same shi, ko dan zai mutu akan imani? Wanda zai mutu akan kafirci ana turo mai kwamitin taryin rahama mala'iku? Saboda Allah, malam Asadi Sunna, da kai da mai sauraron ka duka. So da haka jin Allah zai aiko tawagar mala'ikun rahama su zo tariyar ran wanda zai mutu, dan dukkan malamai sun ce nan lazina qalu rabbana su masu qamutu tunzala alaihimul mala'ikatu. Duk malaman tafsiri sun tafi cewa tunzala alaihimul mala'ikatu indal ihtida, lokacin mutuwa. Tun da kaji Allah zai aiko mala'iku su zo, to alama zai cika da imani. Wannan ayar ta baka ansa. Daga nan ne Shehu Tijjani ya ɗauki wannan. Sannan idan mala'ikun suka zo za su ce Allah ta khafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro. Shine amnu khawfika din da ka kawo, zai samu aminci daga jin tsoro. Shine gashi nan gurin Allah ta khafu wala ta hazanu, kar ku yi bakin ciki dan ba za ku samu sakaratul maut ba. Shine ayar ce ta kawo, ba magana sakaratul maut. Sannan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, tun nan duniya muna muku bishara aljanna za ku tafi. Saboda haka faɗin cewa aljannan nan ya riga ya gama da magana hisabi, tun kafin ma su je lahira musu hisabi sun san su yi aljanna ne. Saboda haka maganar hisabi duka an riga an wuce wurin, tun kan su mutum ma a je filin hisabin, kafin su mutu sai ya ga musu koyan aljanna ne. Ka fahimta? Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah, za mu zama abokanku, masoyanku, sannan waɗanda za su zama tare da ku a rayuwarku ta duniya da lahira. Shi ya sanya ba za su ga abin da zai bakanta musu rai a kabari ba, dan suna tare da wannan tawagar mala'ikun rahama yan tariye. Cewa za su shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi yawma la zilla illa zilluhu, akwai hadisin sab'atun fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu. Daga ciki akwai sufofin ɗariƙar Tijjaniya, dan ko ka ki kowace sufa ka yarda da wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a lahu ijtama'a fi tarqa lahu ko so soyayyar juna wannan sufar muce. Ashe annabi ya tabbatar mai wannan sufar zai shiga inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa bayan ita. Sannan jawazu siradi, dama an je siradi da mu da ku za mu tafi kan siradi. Idan muka hau siradi mu da ku, abin da zai faru, tunda kai baka yadda da wannan ramanan ba, to abin da zai faru shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatimun maqdiya. Akan siradi ce, to da an zo da mu da su Hasadu Sunna sun mana najil lazina taqaw, mu din sai a ƙetare mu, dan da mun tuni muna da kwamitin tare na mala'iku. Sun mana najil lazina taqaw wa nazar zalimina, waɗanda ba su yadda ba sai mu bar su fiha a cikin wutar jisiyya za su fada. So da haka maganar ƙetare siradi ai aya ce. In wa in minkum illa warida kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina taqaw. Sannan sharabul kautsari, ai ba wanda shan alkausara sai wanda ya canza addinin Annabi Muhammadu. Shine in an taho za a sha, sai mala'iku su hana wasu. Idan sun hana wasu, annabi sai dan me za ku hana su bayan na kama al'umma ta ne? Sai annabi sai su ce ya Rasulullahi, ai sun canza addini bayan ka. Sai annabi ce fasukan fasukan, to mu ba mu canza ba, shi yasa muna da garantin shan ma'ul kausari. Dukhul zumratin nabiyyi kuma, wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin. Shine wannan da yake maganar Nailul maratib ɗin nan, hawan hawan za su samu daraja daraja, wasu suna tare da wala kama allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, wasu tare da annabawa, wasu siddiqina, wasu tare da shahidai, wasu wa shuhada, wasu tare da shahidai, wasalihin. Shine maratib din. Malam, aya da hadisi ta isa, ko kuma ka so a ce maka dan Taymiyya ya ce? Domin ba za mu ce maka kowa ya ce ba, sai dai mu ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. Dan Shehu mu Ibrahim ya gaya maka da mu addinin mu daga Qur'ani sai sunna. Hal dinu illa zikrullahi wa da tusalli al muqtari khayri wara'i. To zan maka nasiha yar gajeruwa yanzu yanzu nan, kuma sai in ce maka sai Allah ya kai mu gobe, in ka ci gaba da karatun ka mu ma mu ci gaba. Wannan littafin Ihya Sunna Kamar Biɗa, masu da'awar suna rusa biɗa, bari ka ji abin da Shehu Dan Fodi ya ce, saboda ya san akwai wawaye wanda ba su san abin ba suke yi. Shehu Dan Fodi radiyallahu anhu yake cewa fi talqi, wannan shine Ihya Sunna, yana shafi na irin nawa, wanda kuma baya da ɗabi irin nawa ya duba inda Shehu yake cewa ma yunkaru minal bida'i wa ma la yunkaru a cikin albabu sani na littafin. A babi na biyu na littafin akwai babu, akwai ma yunkaru minal bida'i wa ma la yunkaru, saboda akwai wawayen da su ba ma su san ba wace irin biɗa ce ake hana, wace ce ba a hana su, sun ɗauka kawai biɗa biɗa. Sai Shehu ce to ga nasihar da zai musu, saboda ya san ba su da kan gado. Kuma wallahi sai dai faɗa ce na san ba ku gane ba ne. Bari ka ji abin da Shehu ce, yace wa fi takhlisil ikhwani aidan, Qabla hadha al-kalam bi qalil, ya ce a cikin littafin Takhlisul Ikhwan har wa yau kafin wannan zancen da kaɗan ga wani zance. Yace fa khaffifu ya ikhwani hadakumullah. Yace fa khaffifu ya ikhwani hadakumullah al bid'ata, ya'ani fa khaffifu al bid'ata, fa khaffifu bid'ata, ku sassauta maganan bid'a ɗin nan, ku sassauta, ku san matsayinta. Ya ikhwani, ya koyan uwana, hadakumullah, Allah shirye ku. Yana musu addu'a su ma masu da'awar gyaran sunnan. Sai ce abin da nake nufi da fa khafifu ɗin nan shine wa fassilu bainal qabihati, ku bambance tsakanin bid'a mummuna fatunkiruha, sai ku inkarinta, wa bainal hasanati, sai kuma ku rabe wacce ce kuma bid'a kyakkyawa, fala tunkiruha, kar ku yarda ku inkarinta. Ashe a nan mai Shehu Dan Fodiyo yake so ga mana a bid'a akwai mai kyau akwai mara kyau. Asadu ka ji da kyau, in ji Shehu Dan Fodiyo ya ce a bid'a akwai mai kyau akwai mara kyau. Ce to na farko ku fara sanin wacce ce mummunar, ita ce aka sa ku hana, wacce ce mara mai kyau, wannan falatun kilwa. Sai ce litaslamu inda rabbikum min mulabasati munkarin bin nahyi an munkarin. Yace dan ku kuɓuta a gurin Ubangijinku daga cuɗa munkari a cikin ƙoƙarin ku na hana munkari. Wato a ƙoƙarin ku na hana abu mara kyau, ku je ku afka cikin abu mara kyau din. Sai ce to ku yi ƙoƙari dan ku kuɓuta daga wannan a gurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Sai yunkiru ma la yahillu inkaruhu, duk mutumin da yake inkari abin da kuma a shari'a bai halatta a yi inkarin shi ba, ka amilil munkari, to da shi da mai aikata wannan munkarin duk ɗaya suke. Duk mutumin da abin da shari'a bata halatta a yi inkarin shi ba, sai ce to shi ya koma shine mai aikata inkarin, shine mai aikata munkarin. Allazi yanhahu, ya ce to ka amilil munkari allazi yanhahu, ya ce matsayin shi kamar mai aikata wannan munkarin ne da yake ƙoƙarin hanawa. Ce au aka bar ce kai sharrin shi a wurin Allah ma har ya fi mai aikata bid'ar da yake son hanawa. Yace wali zalika, shi Dan Fodiyo ce dan haka naqaltu lakum fi hadzal kitabi al ikhtilafati, shi yasa na nakalto muku a wannan littafin sabanin malamai, litajtanibu inkara ma fihi khilafun, domin ku guji yin inkari a cikin duk abin da aka samu saɓani. Wa inkaruhu minkum la yajuzu, ya ce domin duk abin da aka samu saɓani a cikin kasancewar shi mara kyau ko kuma mai kyau, to inkarin shi a ciki inkari bai halatta ba, bai halatta ku inkari a cikin shi ba. Sai ya ƙara cewa inna ma nabahatukum ala haza, ya ce abin da yasa na yi muku wannan faɗakarwar ne, na faɗakar da ku ne akan wannan mas'alar. Dan me ya ce? Li annakum tazumuna annakum tanhauna anil bid'i wal manakir, ya ce dan kuna riyawa cewa wannan aikin da kuke hana bid'a ne kuke da hana munkari. Sai ce to fa uridu, sai na so an u'inakum, in taimake ku, bi an u'limakum wajhat taghyir, in sanar da ku to ya ne ake hana mummuna aiki in an gani, dan kar ku je ku yi tawa mutane shirme har ku je ku riƙa hana abin da Allah bai ce a hana ba. Sai ce wa fi takhlis al-ikhwan aidan, shi wace a cikin takhlis al-ikhwan har wa yau qabla hadha al-kalam bi qalil, ya ce kafin wannan zancen da wani kadan, shi sai ya ce sai mai takhlis al-ikhwan ya sake cewa fanzuru rahimakumullah fi aqsamil bid'ati wa hafazuha, ya ku waɗannan masu ƙoƙarin ka hana bid'a, ku yi lura da kyau cikin rabe-raben bid'o'i ko kuma har da kyau. Wali ta'lamu annahu laysa kullu bid'atin tunkar, dan fa ku san cewa ba fa kowace bid'a ce ake hana mutane ba fa, ba fa kowace bid'a ce ake wa inkari ba, bal takunu kama tarawna mustahabbatan fa yusabu alaiha, ce dan kamar inda ku gani ta iya yiwa bid'ar ma ta zama bid'a ce wadda ake son aikatawa, to wanda ya aikata za a bashi lada, kai kuma ka zo kana nema ka hana shi. Sai ce wa mubahatun, akwai kuma bid'ar da take mubaha ce, fala yusabu wala yu'aqabu alaiha, to ita wannan dan mutun ya aikata ba a bashi lada ba a kuma bashi zunubi. Sai ce wa wajibatan, akwai kuma wata bid'a da take dole ma sai an aikata ta, fa yusabu ala fi'liha, ya ce wannan kaga in mutum yayi ta za a bashi lada, wa yu'aqabu ala tarkiha, ce duk da bid'a ne ce amma in ya barta ma sai an rubuta mai zunubi. Dan Allah dan Annabi, me yasa kuke ɓoye mabiyan ku irin wannan karatun? So da haka ya ce sannan akwai wa makaruhatan, akwai kuma wata bid'a makaruha, fa yusabu ala tarkiha wa la yu'aqabu ala fi'liha, wanda ita kuma ana ba da lada ga wanda ya barta, amma wanda ya aikata ta ba a bashi zunubi. Intaha, inji shi Dan Fodiyo ce babun ya kare. Dan Allah ya wannan nasihar ka taba tara ƴan uwanka yin izala ka gaya musu wannan abu? Kullun sai dai ku riƙa ya kuma muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin. Dazun nan muka yi wannan maganar da ku, shi nassi malamai ne suke da ala da suke iya fahimtar dalili, wannan nassi ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kai baka da ala komi, karatun ma da larabci ya gagare ka, ka zo ka ce za ka riƙa wani auna nassi. To zan takaita a nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.